Kada ka sake ta.
Tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukan min ba.
To kai dama ai dama tuntuni tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne shi yasa ce na nuna.
To, kin ji ko? Ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka?
Amma kafin ka samu mace irin ta.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana 3 ban ga mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah tsara a ce a tirela ta tuwo ba birki, ina kwance akan hanya, tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace yar mutunci wacce ta san ya kamata, wacce za ta tarare ni, musamman tun da Goje tana tarairaya ta, har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka. Zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ba ne, amma ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ta samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali, ina irin wasan da kuke da carafke? In kin jefa ɗaya, in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba? Eh to, shi ne.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni ba ki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Muzakkir ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa ya nawa in tafi gidan mu ya sake ni. Kuma saki uku.
Ya sake ki? Amma Muzakkir bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma, duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma ɗan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta ba komai. Wannan kin yi dan Allah ne.
Umma, dama maza haka suke?
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina kike ajiye wayanki ne?
Wayana ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To.
Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau. Daga ina?
Na je gidan su Larai ne. Wai ba ta nan, ta yi tafiya, mamanta take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyan ta, mamanta take gaishe yanzu zan koma gida.
To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Tsohon mijina?
Tana gidan tsohon mijinki.
Muzakirin?
Muzakiru ƙwarai, faɗi da ihu ki ƙara da tsalle.
Muzakirin ta zagaya ta aure?
Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na ta namijinki a wurinta, wani abun daga ciki ya ja hankalinta shi yasa har ta aikata miki abin.
Lallai fa Larai abokiyar shawara ta ce.
Ke in ban da abin ki Bintalo, yanzu tona asirin miji gurin ƙawa ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Daga kin fara tona asirin mijinki a gurin ƙawaye, daga lokacin ƙawayen wani daga cikinsu za ta kwaɗaitu da son ta ji irin roman abin da kike ɗanɗana gidan.
Ai kwa lallai Larai Zan je gidanta in ci mata mutunci yanzu. Dan mun ɗaura ɗamarar tsiya kenan ni da ita.
Ina ji.
Umma.
Na.
Wallahi Umma, mutum ba abin amincewa bane.
Haka ne.
Na je na fita, da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata. Take gaya min wai Muzakiru wai ya auri ƙawata.
Eh?
Wallahi Umma.
To ke waye gaya miki cewa Muzakir ya auri ƙawarki?
Umma, wata ƙawata ce take gaya min.
Bintalo, ba ki da hankali. Ai ba duk magana za ki kwashi ki dinga gaya ƙawarki ba namijinki. Ko ni mahaifiyarki ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namijinki. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi, shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure, ta aure miki miji.
Haka ne Umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanina da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji abin da ya faru.
Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takatsantsan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba, shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haka ne. Ni ma abin da ya sa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da naki miji saboda irin wa'annan ƙawayen.
Ni zan wuce.
Har za ki tafi? To, shikenan, bari mu je in raka ki.
Ina miki fatan alheri, Allah kuma ya bada zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya.
Amin, na gode sosai.
Ni zan wuce.
To shikenan. Bari in raka ki. Sai a gaida su inna.
Wato abokina, duk inda zumunci yake, To muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka Bilal. Amin dan girma Alƙur'ani.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki, wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala.
Wannan gaskiya ne. Yabba.
To wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya da alheri.
Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin amin.
Allah ya gafarta mana baki ɗayan mu.
Amin amin. Amin amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Kuma ya tsare mana kayan mu.
Amin dan matsayin manzon Allah.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin amin.
Ai wato Bilal, ni kowane lokaci ni na shaidani.
Inna lillahi. A'udhu billahi. Bismillahir rahmanir rahim.
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya kalau. Wala kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
Baka daga ke, baka daga.
Ta me?
Baka daga.
Wannan din?
A'udhu billahi.
Da Allah dawo da kanan da Allah.
Na dawo.
Ina wuni?
Lafiya.
La ku gaisa Bilal da Ali.
Me yake? Ba komai.
Dama akwai magana da za mu
To kuma me za ki gaya mun ba inda za wallahi ba inda za Da Allah, da Allah tsaya.
A'a kaga ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani. To kuma me za ki gaya mun wanda bai sani ba?
Wannan gaskiya ne.
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuga mun rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ba muke ba, kuma ki zo ki ce kina suna. Wannan ta sana aiki ba sai gawa ta ba gawa ta ba.
A'a kaga ba haka ake. Ka manta da abin da ya faru a can gun ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta, na ji na manta, amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
Wannan. A'a kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Ban gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da inan duk kallon da kike mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure, da kin kula za ki ga kwalli ne a idonsa, amarya ce ta sa masa. Kwalli ne a idon.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka mu.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dahuwar kanki. Amma ni da kanan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa.
Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala, da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Dan Allah ka taimaka min.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya ma. Gwagwa, sai dai ki samu Alaramma wannan malam Magariya. Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzu ya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina Alaramma shak Malam Yusuf na Magariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa.
Sannu da zuwa. Bismillah, zauna.
To. Sannu ba da waniya? Ai, ai.
Yawwa.
Yawa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Sai godiya.
Masha Allah.
Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki. Na san Allah ya yarda duk abin da nake nema alfarmarki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki a auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki ta aure, Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki ban A wani dalili?
Daga zuwa roƙon
A ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah nade tabar mata. Har da ya miki shimfiɗa sai ka ce
Ke da ka ta kuma mutuncin nan ne ya ishe ni ba kin ji? Daga roƙon arziki?
Dan Allah Ki fita ki ban mun guri.
Za ki tura min kwandon jaraba?
A je can Allah ya sa ya ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure. Kuma nan za a kawo miki.
Haba.
Nan za a kawo A daga roƙon arziki?
Ta shigo a gani. Ka ji min jarababbiyan mata. Ki zo min har gida ki ɗaga min hankali.
Ke ba mutunci da ni ya ishe ni ba.
Tafi can dai a faɗa abu wani sarkin.
Aikin banza aikin wofi. Dan na nemi shawara.
Ki tafi dai.
To zan cuso miki ita.
Ta ki da ta gama kwanciya a gari.
Salamu alaikum.
Amu alaika salamu.
Ah. Oyo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ka'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama, iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ba ka san me za ka je ka tarar ba. Wanda me haka? Me yake faruwa ne? Fadima, da Allah me na ga ki haka a rikici, me yake faruwa?
Me ma bai faru ba, yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Me ta miki?
Shigowa ta yi wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda me?
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske
A ba mai gida ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan manta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba, ke kika gaji haƙuri, shi kuma za ki tsaya wata tausa ta bata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai duk haƙurinka dai sai an kai ka bango a kai. Kuma har da yi mun kwatancen ka fa. Haba mai gida.
Kwatance na kuma?
Sosai kuwa.
Ki ban nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗi ne.
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a.
Wallahi ba zai yi ba. Haba. Akan mai yi waje. Yi waje, yi waje. Wallahi ba zai yi ba.
Dan me
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Saboda ta yadda ba zai yi. Mene maka? Ba abin da ne maka kawai tun safe ka tashi da bala'i da masifa. Sai ka ce an aiko maka mutuwa.
Gwana, gwana, riƙe ki. Riƙe.
Me zan yi da shi?
A'a, riƙe mana.
A'a, Ba zan karɓa ba.
To ba naki ba ne ba.
Me zan yi da shi?
Riƙe, riƙe, zan gaya miki kuma me zaki. Kin yafa?
In je ina?
Ya fashi a jikin ki mu gani. Ki yi wa Allah, ki yi wa ma'aiki, ki yafa shi a jikin.
To shi kenan, tunda ka ce in yafa, bari ka yafa hankalin naka ya kwanta. Wannan kuma ban san wani irin sabon sana'a ba ne.
To Allah na gode ma. Dama lokacin da za a kawo min ke gidan nan haka aka yi lullubin nan aka kawo min ki. Ban san me na ɗauka ba. Don haka tunda kin lulluɓa, fita.
Na rantsa da Allah ba zai yiwu ba, na ma kwaɓe ta.
Ba inda za ni.
Ban gane ba zai yi ba.
Kafa na.
Na sake ki saki uku. In ma ana yin sama da uku to na miki uku.
Ban saku ba tunda ban san dalilin da yasa ka sake ni ba. Ai komai da dalili.
To dalili wani dalili ke nema?
Abin da ne maka a gidan nan.
Sai da dalili? Kamar hawa motar haya ne fa. In kai ka ji ka gaji kawai ka sauka. Ko da baka san ina zaka ba. Saboda haka na gaji da ke, in akwai abin da ya fi saki uku to shi ne miki.
Ka manta lokacin da na zo cikin amarci na? Me kake faɗa min?
Rashin sani ne.
Ba kalmar ta soyayya da baka gaya min ba.
Kin ga dan Allah, Dan Allah.
Yanzu kuma ka ce ka sake ni.
Ni wallahi ba na son kike numfashi nake numfashi kar a samu matsala. Dan Allah dan Annabi. Za ki bar min gida ko ba za ki bar min ba?
Na rantse maka da Allah ba zan fita ba. Ai yau a kaina ne za ka dinga toshe.
Ba za ki fita ba?
Na rantse maka da Allah ne ba zan fita ba. Ai Allah, wallahi takalmi na. Na shiga uku.
Allah ka taimaka mana. Har sai wallahi zuciyata ba ta iya zama ba tare da kai ka zama mijina ba. Dan Allah ka taimaka mana.
Wato Habiba, ki gane alkawarin da ka sauka, in ka san har za ka cika shi ka ɗauka, in ka san ba za ka cika ba bai dace ka ɗauka ba. Habiba, ina da wuri zancen in ce zan aure ki a yanzu, gaskiya bai sabi bai ba da halin ƙara aure a yanzu. Inda a ce ina da wata kyakkyawar sana'a da zan ce zan iya riƙe mata biyu, wallahi zan aure ki da ina ƙaunar ki hakika na san ki. Amma tun da ba ni da yadda zan yi je in haɗa mata biyu to bai dace ba. Gaskiya bisa billahi kada in dube ki in zalunce ki. Haka kullum za ki ga mutane wai wai mutum matarsa ɗaya suna tsitsitsi yadda za a tsira da rayuwa. Haka kurin dan girgidi sai mutum ya ce wai ya ƙara aure, ai ta wahala. Ka ɗora kanka wahala haka ake yi. Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai shi ya ɗora kansa. Ki gane wannan.
Dan Allah ka taimaka mana. Zuciyata na son ka ka zama mijina don Allah.
Bilal.
Dan Allah da Annabi ki gane ni kukan nan naki.
Kaga Bilal ya kai ne.
Ka gane ko abokina?
Eh.
Ni ina gaya wa Habiba ita burin ta aure ta. To kuma ni gaskiya fi sabilillahi Mu'awiya ka san cewar ina da mace.
Wannan gaskiya ne.
Je in wa kaina ƙarya in ce zan aure ta. In ɗauke ta in je in ɗora mata wahala. Bai dace ba.
To ai ko baka kyauta ba. Ai dan Allah Bilal ka aure yariyar nan mu sha shagali da Allah. A kawai ka aure ta mu sha biki. Haba da Allah Bilal. Ka aure ta kawai a sha shagalin biki, haba da Allah. Haba.
Abokina. Tunda ka ce haka.
To.
Ai kai ma baka da aure ko?
Eh.
To ni maka umarni.
To.
Inda hali ka nemi Habiba. In Allah ya yi matarka ce, Allah ya daidaita mu sha biki.
To. Har ka ce wani na ai ka san ce wani akwai wacce zan aura. Akwai wacce muka alƙawarin aure da ita. Kuma ka fi kowa sani.
To ba kana magana akan magana da muka yi da kai a baya?
Wannan gaskiya ne.
Cewa wanda duk ya taimaki wani Allah zai taimake shi ba?
Eh. Allah zai taimake shi.
To ka duba Allah ka abokina. Ka duba Allah.
To.
Na yi maka izini ka nemi Habiba aure. Wallahi tallahi ba zan kawo shi ba. Allah in ya daidaita, Allah ya sa ka zama matarka. Habiba, wannan abokina ne, tare muka yi wasa, tare aka sha mu. Na yi amince masa.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah dan Allah har yi nuna yana sai in nake na ƙaunarsa. Allah ya daidaita.
Shikenan na amince. Ko don soyayyar da ke tsakanina da kai zan amince in aure shi tamkar kai nake kallo.
Yawwa. Ni kaina na amince. Wallahi tallahi na amince. Na amince. A ya kamata ta miƙe tsaye ko kuwa? Ya miƙe tsaye.
To madalla. Shikenan. In kin je gida ki gaishe da ita.
Eh, bari mu mata rakiya.
A akwai ganin da kike.
To.
Za mu zo insha Allah.
Wai da raka ki ko?
Za mu zo.
Ye?
Ba kowa a ciki ne.
Alaikum salam.
Macutan banza, macutan wofi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma ka sani ni ba sallama ce ta kani ba. Na zo ne in shaida maka kaina, ni ne tsohon mijin matarka.
Allahu akbar.
Wacce ka kawo ka aje.
Allah sarki. Wannan baiwa Allah. Allah ya ji kan iyayenta. Ai ni tunda nake aure sai yanzu na san ne aure. Yarinya kyautatawa safe daban, ta yamma daban, ta dare daban, kai sai dare yayi sai ta ninninka abubuwan waɗancan tun daga na safe sai ta ninninka musu. Kaje wani watan fa sai dai kaje na da cuta wallahi dai kaje na wai.
Allah ya isa ni, Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Kamar ya?
Allah ya isa, ka cuce.
Aure ne ba aure.
Ka cuta.
Ban Allah aure.
Iska matsiya ce.
Aure.
To in banda dan iska ne kai. Wannan matar tawa na sake ta, saki ɗaya ne mata, kuma da ciki wata 2. Kaga ko aure kai kan aure.
To yanzu ban Allah, in banda jaka ce ta yi ka ko ce godiya, uban wa ka taɓa ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni mu yanzu wanda na je na shiga ina kaga na je Egypt na shekara 40, na a Saudiya na shekara 80, a Jidda na shekara 37, na dawo Sudan na shekara 53, duk karatu. Amma a ce duk karatun bai bani binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki.
Ashe mahaukaci ta aura.
Ban gane mahaukaci ba.
To in banda mahaukaci ne kai, sha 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 dan ba gidajiya. Ni ka kalli ka tsaya gabana kana mun lissafin wajen shekara 300. To ko aljani ne kai, da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi.
Ka manta Ashabul Kahfi?
Wa?
Ka manta Ashabul Kahfi?
Wasu ne kuma wayannan? A to ya zan sani?
Baka san Ashabul Kahfi ba?
Ya zan san su tunda ba Egypt na je ba.
Allah, amma ban Allah arne ne ko?
Ba arne ba ne ba.
To bai hude.
Dangin ku ne.
Wallahi.
Wallahi dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan kaga.
A to.
Eh, dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan.
Allah babu mutumin da zai ziga ni da saki baiwar Allah da muna zaman lafiya.
Kai ka ji. To in ban da bunsuru ne kai, wane ne zai zo ya riƙa tona asirin zamantakewa da iyalinsa?
Wai wai daɗi.
Allah ya isa.
Wai daɗin zama.
Allah ya isa.
Wani mutum bai kawai sai Wallahi Sai ku kuka nika waya.
Dan Allah, dan Allah. Allah dan Annabi. A ba wallahi wallahi.
Muna da yan iska a unguwan nan, in iskanci ka zo da shi za a gwada ma daidai naka.
To wallahi zaka ji kira.
Ajiye a kwaso na dura ma.
Wallahi zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira. Akan wannan abin wallahi ko me zami da kai wallahi sai mun yi.
A to shi.
Wallahi sai ka ji kira. Ni za a iskanci?
Wani mutum sai in muna zaune kawai sai ya fice da kuka. Da ta ce baban sabuwa ya ce daɗi. Muna To shikenan.
To wallahi zaka gani. Wallahi zaka gani.
To shikenan.
Ka ga barin gaya ma. Bar ganin zan ga girman gemun ka ko wani riƙe asuwakin ka, ni duk ba zan ga, domin ba na sunna ba ne ba. Wallahi ba na sunna ba ne.
Kare ni, kare ni asuwaki.
To ai ba na sunna ba ne.
A'a, nace kare ni asuwaki.
Ai ba na sunna ba ne.
Ka zaki gemu ne ko yaya?
Na dai zaki gashi.
A In ka isa ka zaga kai ka inda za yi ma daidai yanzu in ka isa ta.
Wallahi na zaki gashi. Zagi me?
Gemu ka ce ka zaki gemu.
Ban ga wanne? A'a wanne? A'a gemun wanne?
Kai dai zaki gemu.
Eh?
Zaɓi Zaɓi ɗaya dai.
Ko a garin ɗan iska kake? Eh, mahaukaci? Ni mahaukaci da irin ka.
Shi ne na
Sai dai in zaki gashi ba gemu ba.
Shi ne aji.
Wallahi ka sakan min ita.
Ta kuma ne.
Wallahi kuma zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira.
In ji kira.
Wallahi za.
Ai ba da ba.
Wallahi
A'a ba Allah. Muna da ɗan iska a unguwa.
Wallahi sai in sa ta fito.
In iskanci ka zo yi nan sai mu bi da kai.
Iskanci ya wuce ka?
To kuma dai.
Dan akuyan banza, dan akuyan wofi.
To kuma dai.
Ka aje yar mutane ba ko kasuwa ba kasuwa. Kullum kana gida.
Shi kenan dai.
Sai ta fito.
Ai ba wai da muke ba. Ba da muke ba. Eh, ba da muke ba. Tsohon inuku.
To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da rage sharadi, tun da kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharadai wanda ka'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, dan ka gaya mani sharuɗan ka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Ka ji zancen yadda yake. Eh, to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika ganni nan ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai.
An ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna, kuma kafin asuba ma fa ta zo na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shi ne sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘'ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘'ya'ya biyu na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘'ya'ya biyu nan ba ƙara ba. Domin na riga na san cewar fa ‘'ya'ya biyu nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ita haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai, kuma shi kenan an zama kara zuba ba. ‘'Ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewa idan na riga na aure ki, to ‘'ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, ki ke jin haushi, ki ga kamar a waje nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya nake yi. Da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Ƙalarawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri, za ki ji kisar Annabi Dawuda. To irin azumin Annabi Dawuda shi nake, fashin kwana ɗaya nake yi. Na yi yau, gobe na sha, na yi jibi, gata na sha, na yi citta kuma gaba ta citta kuma in ɗora kayana. To wannan shine sharaɗi na fa.
Ba ku ji Annabi Muhammad sallallahu
alaihi wa sallama
ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya alfahari da mu ba?
ya alfahari Ma'aiki mai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar alki. Amma ni da kabin nan dai, da kabin nan ai sadakata rasulun ba za da ya gaskiya.
To gaskiya Idan haka ne, ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To.
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce. In haifi ɗiya biyu ba ma shi, gaskiya ba zai yi ba.
To kar iyu. A kai na zo na aure ki, ku zo mu ta haihuwa, da wanda na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali ku da ku rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da zaka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka ma tafiya ta, ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona. A'a, sai na aure ki. Na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke, mu haifi ƴaƴa, ki zuba ki zuga ƴaƴan sai mun duka, shi kenan sun daki ubansu. To ga Allah ya saki aure ni. Ballagada.
Ah, Bilal, Muzakir gashi ya kawo ƙararka. Muzakir, ga Bilal nan, kai mashi bayani da kanka abin da
Bilal, na same shi ya sakan mani matata, domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata, kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata 2 nawa.
To kaji. Shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata 2?
To, ni da ranka daɗe wannan magana ke faɗe ban san ta ba. Na kuma san cewa mai ɗaki na ma ita ma bata san wannan ba. Kuma ai ba yanda za a yi a ce Allah na tuba za ka auri mace. Daidai gwargwado dai muna makaranta, ilimi muke nema, almajirai ne mu. A ce duk waɗannan ƙa'idoji da za mu gane irin wannan, a ce duk ba mu sani ba, akwai matsala gaskiya. Ban san wannan abin da yake faɗi ba, sai dai kuma ba sani ba wani abu ne daga baya ba mu fahimta wani abu ba.
Ke baiwa Allah, ya zancen yake?
Ranka daɗe, gaskiya ba gaskiya ba ne wannan magana Ni ban fito da komai a gidan shi ba. Ba ni da komai a tare da shi.
To ai ke ki faɗi gaskiya ba. Allah ya taimake ka, sai dai in binni suka je suka zubar da ciki.
Kai Zakir, kakka mai da mu wani abun nan. Ka ce ka yaya aka taɓa ɗaura wannan ɗaura aure? Liman, an taɓa ɗaurin aure da ciki wata 2?
Sai bayan an haife shi.
Bilal,
Allah ya
da ka aure wannan baiwa Allah, akwai wani abu da ya shiga tsakaninku da shi?
Eh to, ni zan kai tsaye babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi, sai wata rana ina gida kawai ya zo in sallama in zazzage ni cewa lalle lalle sai na saki
Allah ya baka wani. Yaron malam.
Baiwa Allah.
Allah ya baka wani. Kana lafiya? Za ka ce ya aka yi haka kuma shi?
Na ji daɗin ganin wanda na kawo ƙara da Allah ya baka yawan ya saka min ƙanwata ba dalili. Shine nake so in ji dalilin.
Ana wata ga wata. Kai, Bilal, kai dakatar da naka magana tukun. Bari mu yi waccan naka, mun san manufarta. Ka san wannan magana?
Ranka daɗe, ai ba yanda za a yi abu babu dalili. Amma kafin nashi, tunda magana ta zo gaban ka. Gaba kake da kowa ranka daɗe, ba zan karya ba. Ranka daɗe, a yafe ni. Shi Bilal, magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake, ba wani juna biyu. Na yi haka ne saboda kirkinta, ina son ya sake ta ya dawo gida na liman.
Au, wannan ɗin da ma ƙazafi ka yi? A nan fada. Ah, je ka ne ku gama da wannan magana.
Abin ba da ya sa na saki ƴar uwarka da dalili na.
In ba kai mai halin ki.
Allah ya taimake ka, bayan na auri ƴar uwar shi. Ya haka, baki da lafiya ne?
Wallahi tun jiya ne ba na jin ɗan daɗi daɗi.
To kin ga, wanke bakin naki, tashi asibiti za mu tafi. Ƙara mu je asibiti a duba ki.
Kaga in ta ni ne gwara kar mu je asibitin nan, dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci lokaci haka.
A'a, bari in ɗauko mayafi.
Sai an je asibiti.
Tashi tashi don Allah. Na
Ga gyale na a nan.
Eh.
Ga mayafin ma a kaina.
Yau.
Wallahi ni lafiya ta ƙalau, ba wannan aman nan da nake yi, kuma na san na lokaci ƙanƙani ne zan ji sauƙi.
Haba, ya za in saki a gaba kina irin wannan aman? Ban tsaya na lura me yake damun ki ba. In na miki haka ai ba adalci. Ba daga cikin alamar ƙauna. Don Allah kin ga, mu tafi asibiti, ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya. Mu je asibiti.
Kuma tun da dai ka matsa mu je ɗin, amma na san lafiya ta ƙalau.
Ni na kasa gane wannan abu. Haba, likita. Tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa, ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba. Mu me yake faruwa ne likita?
Kwantar da hankalinka. Ka san shi lamari na rayuwa. Komai sai an bi shi a hankali.
Sosai.
Ka fahimce ni? Kuma dukkanin musulmi, kamar yadda addinin ya zo mana da shi, yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Da fatan kuma an zan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma, za ka kwantar da hankalinka.
Likita.
Na ga nata, na ga naka.
Kaga.
To.
Mu mutanen karkara.
Na'am.
Gaya min abin da yake damun mu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
In shiga daji in sassaƙo magani in zo in san yadda zan yi wa yarinyar nan.
To, walillahi hamdi. Dama kamar yadda na ce a kawo ka, na auna iyalinka. Kuma na ga sakamakonta.
Ni ma ka.
Kai ma kuma na auna ka. Na kuma ga sakamako. Sai dai a yi haƙuri. Kuna da wannan aba da ake kira AIDS, wato cuta mai karya garkuwar jikin nan.
Wa?
Ni ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna.
Kada ka damu, kar ka damu.
La haula wala quwwata illa billah.
Kar ka damu, kada ka damu. Kaga, kar ka tada hankalinka. Ka gane? Saurara do'a kaga dan. Me kake nema? Saurara dan Allah.
Ba Allah. Ban gane ya kasa. Wannan larurar take ciwon ne da take a jikinta?
Na?
Yaya da Allah.
A je a taƙaice kai ma kana da ita kenan ko?
Shi yasa kar ta kashe ni lokaci na bai ba. Nake so in lallaba tawa ta dawo gida.
Eh, ƙofar mutuwa?
Allah do.
Allah ka nuna kamar da Allah dan sallar salatul fati wannan yara mu ɗakin na wannan duk.
Wai ita?
Kai, kai, ya mishi gaskiya a samu ko zaman lafiya.
Eh to, da dai. To zauna mana.
Ke ke da Allah.
Wai kanjama?
Dai.
To ai
Koma ka zauna. Kai, kada zo mana sai kake ba namiji ba.
A lokacin da muke tare da ita.
Ranka daɗe.
Kuma kana zuwa, ni kake cewa kana zuwa?
Ni ya magana ban gane ne saboda Allah ya san ka wuta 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 ka wuta Da ka kai Allah kai.
Ne bayani. Magana ta gaskiya ni sai da muka rabu da ita.
Yawwa.
Sannan na auri ƴar uwar bawan Allah nan.
Ka sa mata
Na gamu da wannan lalura.
Tana da kur. Ka faɗa masa.
Amma ita
Kai ya kake biya?
Ta yi ne kuma ta
Wai ne?
Abun ne?
Me?
Dan tamurin.
Ras take.
Ba ta da komai.
Tun mai ganin zaka ji.
Madalla. Ba madalla ma ni ba madalla.
Ai to madalla. A
Ka san da yake ni ne masa hanya. Ni na raka shi.
To bari in ga maka wani magana. Yar uwar wannan bawan Allah ba ta da miji duk ƙasar nan. Sai kai.
Saki uku.
An gamu.
Wayo Allah.
An gamu.
Wayo Allah.
An gamu. An gamu.
Ye?
An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Saki ukun ƙaryanka. Munafiki.
Tun da dama saki ɗaya mata ranka ne.
To ko uku kai bai saku ba. Wai! To bari mu bari ka gama tukun sa maka ice. Gaba ihu ka kaka. Sa fuskare yanzu kwantar da kai.
To yalla bai, ina da magana. Shawarar da zan baka mun zaki. Tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larura ku ɗaya. Kawai ka yi haƙuri ka zauna da mai ɗakin ka.
Liman. Wannan magana kana ji da kyau ko?
Ai wannan magana ma kamar yadda ni bayani. Tunda shi kanwarsa tana da ƙani.
Eh, shi ma yana.
To shi ma yana da shi.
To kaji, to kun ji abin da malami ya faɗa. Kai, ka je wurin mai gari.
Allah ba ka
To, ka gaya masa. Ita wannan baiwa Allah, Allah ba ta haƙuri. Kar a yadda wani ya je zace wurin ta. Ta da A ina za bari gani.
Ya koma.
Eh, wa za ka haka? Eh, ni ko
Ni ne zaki kowa. Kai. Kai.
Na? Abin da ka ga da ba kake faɗa kenan.
Ba ka da kunya.
Kai.
Allah
Za ka rena sarki kenan.
Kada a bari wacce baiwa Allah ta zace ga wani. Ga mijinta. Tare za su tafi.
Tafi da shi.
Da za ka ba shi. Mutumin da ke da ɗan abu da Ku je can, ka je can.
Tare sai kai bayani a